Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bayyana bidiyon wata jarumar TikTok ya kawo tone-tone a cikin masana'antar Kannywood. Dama Hausawa suna cewa wani abin shi yake taso da wani abu. A lokacin da wannan jaruma ta TikTok bidiyon nata ya bayyana, haka ya saka aka dinga kwakule-kwakule na wasu mutane wanda suke aikata abu irin nata kuma ake yin bidiyo. Kamar yadda aka sani dai, wanda aka ɓoye bidiyon da ba a gani ba, an yi zinar a ɓoye, wannan ba a gan shi ba, babu shi a bidiyo, ko a baki ka zo ka faɗa ba za a yadda ba. Amma da wannan jaruma ta TikTok wanda suke mu'amala da ita yake mata bidiyo a lokacin da yake mu'amalar da ita, amma ita kuma ba ta ɗaukar abin ƙwaƙwara, kuma ta manta cewa abin ya faru da wasu da dama mata a Kannywood. Ta faru da Safara'u, da ta ɗauki gabanta take turawa wani saurayinta, ƙarshe ta haɗa da fuskarta, nan ne aka gane cewa ita ce. Ana cikin haka wani ya taɓa yi wa Maryam Booth irin wannan bidiyon, ba ta yi ƙoƙarin ta karɓi wayar tasa ta goge ba, har sai da ya zo ya saki bidiyon kuma abin ya zame mata matsala. To haka za a yanzu haka tone-tone ake yi, kamar yadda wani abu ya taɓa faruwa da wata jaruma ko kuma wata 'yar social media, Ummita, Allah ya ji ƙarai, Allah ya gafarta mata, take soyayya da wani ba Indiya ne ko Bacani ɗan Cana, wanda kuma har ya sanadin kashe ta sakamakon shaƙuwa da ta yi da shi da kuma irin kuɗaɗe da yake ganin ya kashe mata. Wala Allah dai idan mutum an ce musulmi ne zai iya haƙura akan wata ƙaddara, amma wancan ba zai iya haƙura ba. Haka aka dinga ƙwaƙulo wasu 'yan mata da dama waɗanda suke yin soyayya da Indiyawa da Turawa da 'yan Cana da sauran dai masu fararen fata. Wato akan ce ƙuda garin kwaɗayi yake mutuwa. To haka ne ya faru, aka dinga ƙwaƙulo wasu da dama mata a cikin masana'antar Kannywood, tone-tone sakamakon wancan abun. Har sai da wasu mutane suka fara kawo kariyar cewa ba fa jaruman Kannywood kaɗai ne suke wannan abun ba. Idan kun kula ga wannan jaruma ta wannan lokaci kuma ba fim ba ce, jarumar TikTok ce, amma ya zo ya dinga yin bidiyo da ita, kuma da bidiyon guda ɗaya ne ma za a iya yin uzuri a ce bai faru ta su faru sau ɗaya ne, sai dai dinga kawo bidiyoyin ta kala-kala waɗanda suka yi tare da ita. Daga nan kuma jama'a suka daina tausaya mata, suka ce wannan fitananniya ce, 'yar iska ce. To haka Maryam Booth aka ɗauko wancan bidiyon aka dinga yamaɗi da aka yi, ƙarshe dai aka haƙura gabaki ɗaya.